Ya sha ƙwaya ɗin ya daddauje dukkan shi gaba ɗaya. Menene ka ribata a cikin rayuwarka? Ba abin da kake ƙara kanka illa damuwa da baƙin ciki, baƙin ciki na dindindin. 'Yan mintunan da kake buge ɗin nan ne ka fita daga cikin duniyar mutane, ka shiga cikin duniyar raguna da tumaki da awaki, shine kake jin akwai shaƙatawa. Daga lokacin da ka farfado, ga bala'in yunwa, ga rashin kokobo da talauci, ga shi kana tafiya kana wari, ga jin haushin jama'a, ga hasada, ga keta, ga mugun nufi, ga jahilci na rayuwa da na addini. Shikenan sai ka samu kanka cikin halin kakanika yi, karsa inda zaka sa kanka. Don haka ya jama'a, a takaicen takaicewa, dukkan abin da muke tsammanin shine zai tabbatar mana da kwanciyar hankali a duniya, sawa'un wannan abu ya mace ce, sawa'un wannan abu dukiya ce, sarauta, dukkan abin da muke tsammanin shine zai zame mana sanadiyar kwanciyar hankali a rayuwar duniya, in dai ba riko da addinin mu ba, wallahi ɓata lokaci ne, kuma hankalin mu zai taɓa kwantawa ba, ko ba za mu taɓa jin daɗin rayuwar ba. Abin da kawai ya rage shine hisabin da ke jiran ka ranar tashin kiyama, in abin halal ne ko in haramun ne. Domin in kai ka manta, mala'iku ba sa mantawa. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma tafa'alun. Duk abin da ka sani ya riga ya wuce kenan. Litinin din da ta wuce jiya shikenan ta wuce, ba za ta sake zuwa ba har tashin kiyama. In ka ga Litinin ta zo, to ta mako mai zuwa ce ko ta makon da ke bin bayansa, amma ita Litinin din jiya da muka yi ta riga ta wuce. Abin da muka yi a ciki an riga an lissafe, yana gaban Ubangiji subhanahu wata'ala. Kowanne ɗaya daga cikin mu za a ce da shi, karanta abin ka ranar tashin kiyama, ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Saboda haka, wace dabara ta rage wa dan adam, wani irin tunani ya rage wa dan adam ta yadda za a gane kaifin hankalinsa da basirarsa, yaya zai ya gyara ayyukansa munana a jiya, ya kasance yau an samu ci gaba sun ɗan yi kyau, gobe a ƙara samun ci gaba su ɗara na yau, jibi kuma su ɗara na gobe? Shine abin da zai tabbatarwa da ɗan adam sa'adarsa. Babban abin da ke kwantar da rayuwar ɗan adam shine bin abin da Allah yake so cikin alƙur'aninsa, bin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani cikin hadisai mai ingantattu. Ubangiji ta'ala ce, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub, allazina amanu wa amilus salihati tuba lahum wa husnu ma'a. Lalle waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka, wato zukatansu suna samun natsuwa ne da ambatan Allah ta'ala, zikirullahi, ambatan Allah ta'ala. Ala, ku saurara ku ji, bi zikrillahi tatma'innul qulub, da ambatan Allah ne zukata suke samun natsuwa, suke samun walwala da kwanciyar hankali. Allazina amanu wa amilus salihati tuba lahum wa husnu ma'ab. Zikirullahi din kuma shine alqur'ani. Dukkan wanda ya kawar da kai gabarin zikirina, gabarin ayoyina, gabarin alqur'ani na, ya ji ya ƙi ji, ya fahimta ya ƙi aiki, a arda an zikiri, ba ruwan shi da alqur'ani, ba da kowace irin alaka ta kusa ko ta nesa da alqur'ani, fa inna lahu ma'ishatan danka, lalle a nan gidan duniya yana da rayuwa mai kunci. Kar ka ɗauka rayuwa mai kunci sai an gan shi baya da abin hawa, yana tafiya kafa ba takalmi da faso, ko babu tufafi, ko ba gida mai kyau. Da katon gida ɗin, da motar shiga, da mata ɗin a ciki, da kuma kowane irin dangin kayan abinci da kayan sha a ciki, amma tare da haka Allah ya yi alkawari, fa inna lahu ma'ishatan danka, lalle yana da rayuwa mai kunci, tashin hankalinsa ya fi naka. Shi wannan kunci tsatsar zuciya ke haifar da shi. Ita kuma tsatsar zuciya, abin da ke sa zuciya ta yi tsatsa, da Allah ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, ayyuka ne na sako da suke yin yawa a cikin maganganu da ayyuka munana, sai su sa zuciya ta yi tsatsa. Idan ta yi tsatsa kuma sai ta yi kunci. Idan ta yi kunci ko mai ita ya kasa samun kwanciyar hankali, ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba. Ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, amma ya kasa samun kwanciyar hankali. Ya so nawa ne a Turai za ka ga mutanen da sun samu ci gaba na rayuwa, sun sauƙaƙe rayuwa, sun yi na'urori, sun yi komai, amma sai ka ji an ce mutum ya rataye kansa, ya rasa me yake masa daɗi. Sai ka ji an ce wani ya nemi alfarma gwamnati ta kai shi gandun daji a sa shi keji ɗaya da gwaggon biri, wai ya ga yaya biri ke rayuwa. Ya kasa samun me ke kwantar masa da hankali. In abin hawa ne, an hau an hau abin hawa, an hau kumbo, an je duniyar wata, an sauko, ba a samu kwanciyar hankali ba.
Kayan cin abinci ne, an ci na halal, an ci na haram, an ci alade, an ci mushe, an ci komai, hankali ya ki kwanciya. Ya mace an nema, an yi fasikancin, an yi a tsaye, an yi a kwance, an yi a tsuguna, an yi dukkan tsayar da za a yi. Ɗa namijin an kafa ƙungiya ma ta ƴan luwaɗi a duniya, an rasa yadda za a yi, an sha maye, an yi komai, hankali kuma ya ki kwanciya. Kuma so ake dole sai an samu kwanciyar rai. Ita kuma kwanciyar ran tana cikin ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole sai ka bi Allah kafin hankalinka ya kwanta. Wallahi duk mukamin da zaka samu a duniya baka bi Allah ba, hankalinka ba zai kwanta ba. Fa inna lahu ma'ishatan dankan, mutum yana cikin rayuwa mai kunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati ama, mu tashe shi ranar tashin kiyama yana makaho.